Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce a wajensa babu babban jarumi a zaɓen shugaban ƙasa na 2023 da ya gudana kamar Peter Obi na jam'iyyar Labour, domin ba dan shi ba da tuni mulki ya ci gaba da zama a arewacin Najeriya. Ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce a daina aron bakinsa ana ci masa albasa kan cewa idan sun kafa gwamnati za su yi rusau. A bar yanayin mulki ya fayyace abin da jama'a suke so domin samun daidaito. Gamayyar magoya bayan Sanata Barau Jibrin Maliya da ke magana a kafafen yaɗa labarai sun rattaba hannu a takardar koke tare da neman adalci dangane da cin zarafin da suka ce Ɗahir Mai Wudadi ya yi wajen danganta Barau Jibrin da mabiyansa da shirin yin antifati a zaɓen gwamna da ke tafi. Sai dai kuma Mai Wudadu ya ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce a wajensa babu babban jarumi a zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa da ya gabata fiye da Peter Obi na jam'iyyar Labour, sakamakon rawar da ya taka wajen ganin mulki ya kubuce wa arewacin Najeriya. Domin a cewar Wike, da Peter Obi bai yi wannan shiri ba, da tuni bayan Buhari wani ɗan arewa ne ya sake zama sabon shugaban ƙasa. Nyesom Wike yayin wani taro a yankinsa ya ce babu yadda za a yi su ci gaba da zama tamkar bayi, dole ne su taka rawar da za ta inganta makomar yankinsu.
For me, the hero of this election is Obi.
Gwamna Wike ya ce a ganina jarumin wannan zaɓe shine Obi, shine jarumi, ko ku yarda ko kar ku yarda shi jarumi ne. Ba kuma ina faɗin hakan ne domin daɗaɗa maka ba, ba na tsoron kowa, domin da a ce bai shiga wannan zaɓe an fafata da shi ba, da mulki ya ci gaba da kasancewa a arewa, saboda haka ni a wajena shi jarumi ne.
Some of you may not understand.
Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike kenan, guda cikin 'yan biyar na Integrity Group da ke hamayya da gidan siyasar Atiku a jam'iyyar PDP babbar mai hamayya. To amma da alama kalaman da irin su Wike ɗin ke yi kan zazzafar hamayyarsa da gidan siyasar Wazirin Adamawa sun fara ɗaukar hankalin mabiya. Inda tun a baya aka fara fassara kala-kala dangane da makomar Najeriya a hannun mutane irin su Wike da mabiyansa cikin tawagar 'yan awaren PDP da ke da ra'ayin riƙau na siyasa, sakamakon yadda kusan kowannensu a lokuta mabambanta ya furta wata kalma da take haska tsantsar ƙiyayya ga Arewa, Hausa Fulani ko kuma Musulmi, wanda a wajen hadimin Atiku Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa, kalaman su Wike ɗin ba komai ba ne face haska matsayinsu kan irin tunanin da suke da shi game da Najeriya.
Wannan kalamai ne da muke Allah wadai da su, kuma kalamai ne tabbas waɗanda ba za su haifar da ɗa mai ido ba wajen ci gaba tare da haɗin kan wannan ƙasa. A halin yanzu Najeriya abin da take buƙata shine kalamai da kuma shugabanci ingantacce wanda zai tabbatar da haɗin kai tare da tabbatar da cewa kowane ɓangare da sassan wannan ƙasa an ba shi hakkinsa. Amma irin waɗannan kalamai da shi gwamnan Rivers da kuma ire-iren su da ka iya tunawa a baya, shi ma kansa gwamnan Benue Ortom ya yi kalamai wanda yake nuna cewa shi ba zai goyi bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wani Bafulatani ya ƙara wato mulkan Najeriya ba. To dai Allah shi ke ba da mulkin nan, kuma ya riga ya ikon sa, kuma akwai damar da muke da ita ta bin hakkin mu, wanda a yanzu haka muka bi tsari na doka domin shigar da wannan zaɓe a gaban kotu tare da bayyana hujjojinmu na cewa mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar tabbas shi ya wato lashe wannan zaɓe.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP Atiku Abubakar a hulɗa da kafafen yaɗa labarai. To sai dai kuma masu tsinkaye kan lamuran da kaje su zo musamman a harkokin siyasa da zamantakewa suna ganin cewa a yadda zaɓen shugaban ƙasa ya gudana, musamman sakamakon da aka samu a jihar Kano, akwai wasu ayoyi da darussa ababen koyi da ya kamata su kansu 'yan siyasar su riƙe a matsayin izina wajen ajiye aƙidar ko a mutu ko a yi rai domin cikar burinsu na siyasa. Kamar Ishaq Gandun Albasa shine yayi wannan nazari.
A zaɓen da ya gabata akwai wanda ya fi kowa shiga kafafen yada labarai da likitanci irin na siyasa, amma a wannan zaɓen da aka yi sai gashi al'ummar jihar Kano sun yi amfani da ƙuri'arsu sun hana shi tikitin shiga majalisa a Kura, Madobi da Garin Malam. Akwai wanda ya fi kowa gata a cikin 'yan takarkarin nan a jihar Kano, wanda idan a ce bayar da kujera ake yana zaune za a bashi, sai gashi ƙuri'ar talaka ta hana shi ya samu damar wakilcin al'ummar talakawa a Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado. Akwai wanda yake shi kwata-kwata ma bai shiga cikin tsarin neman shugabancin ba, amma da Allah ya so ya zama shine shugaban, sai Allah ya kaddara shine wanda zai wakilci al'ummarsu. Baya cikin tsarin, amma wani sanadi ya sa ya zama shine wakilinsu a Wudil da Garko. Kaga wannan yana tabbatar maka cewa shugabanci Allah ne yake ba da shi, ba abu ne wanda za a ce ko a mutu ko a rai ba, ko a zubar da jini ko a tada hayaniya. Idan muka yi haƙuri muka fita muka yi zaɓen mu ba tare da ziga 'ya'yan talakawa ba ko ba su makamai, idan Allah ya kaddara kai ne shugaba, kai ne zaka zama shugaba.
Comrade Isha Gandun Albasa kenan, guda cikin masu koke da muryar talaka a Najeriya. Sha'ani na siyasa dai yana zuwa da lissafi kala-kala. A wajen kusoshi ko kuma jagorori, su a kullum nasu lissafin bai wuce lalubo hanya mai bullewa ba, kuma wasunsu tasa hanyar mai bullewa ita ce yin duk wacce za a yi domin ganin an kai gaci, har ma wasu daga cikinsu na ikirarin cewa da a ƙwace rigar yaro gara a yi yagata. A yayin da wasu kuma ke cewa da ka kai ƙara an cuce ka gara kai a kai ƙararka gaban kotu, alabar shi ko ma me za a yi sai a yi. Irin wannan manufa da tunani su ne ke ruruta wutar buƙata a zukatan wasu har suke jin cewa za su mulki al'umma a madafin iko ko ma wace irin matsala za a samu. Gefe guda sun manta da cewa buwaye gagara misali da ke ara dama ga bayi ta sarrafa ƙuri'a yana jiran kowa a madakata. Mahankalta da dama kan wannan dalili sun daɗe suna addu'a duk mai son tayar da fitina ko mummunan nufi domin samun mulki, Allah ya watsa aniya ta yi. A gefe guda kuma wasu mahankaltan sun daɗe suna cewa amin. A wannan gaba ne Honorable Bashir Sanata, tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP kuma sabon ɗan Kwankwasiyya a jam'iyyar NNPP, ya shigo da wani tambihi cike da zargi ga gwamnatin Gandujiya, sai dai kuma ko yana da hujja?
Kira ga ma'aikatan zaɓe cewar zantuttuka sun yi yawa a gari, ana nema a haɗa kai da ku domin a yi maguɗi. Duk mutumin da ya kira ka yi ma alheri, ka karɓa ka ci hakkinka ne. Amma mun san cewar gwamnatin nan ta ƙware wajen ba da cin hanci da rashawa.
Wannan zargin da kake yi mai ƙarfi, akwai hujjar da ka dogara da ita?
Ai kowa ya san ƙarfin gwamnatin nan wajen harkar rashawa da cin hanci, domin abin da ta bayar kenan aka ɗaure mata gindi a sama suka zo suka yi mulki a yanzu. Banda rashawa da bata tabbata a matsayin gwamnati ba. Haka kuma yanzu an zo suna kiran ma'aikatan zaɓe suna ba su abubuwa, duk labari ya fita. Hakkin ku ne a matsayin ku na 'yan jiha ku karɓa ku ci, amma ku yi abin da ya kamata. Domin da yawan ku malaman jami'o'i ne da colleges of education da kuma sauran tertiary institutions aka ɗauko ku kuke aikin zaɓen nan. Duk mai ilimi kuwa ba shi da gwamnatin da zai dangwala wa saɓanin gwamnatin Kwankwasiya, domin Abba Gida Gida ya zo ya ɗora ayyukan alkhairi irin wanda jagora Kwankwaso ya a baya.
A yayin da Bashir Sanata ke wannan batu, da alama zargin da suke yi su ma ana yi musu, ta Bahaushe da yake cewa ya kake min irin kallon da nake maka ne. Honorable Mutar Nasidi Leko Ɗandago da aka fi sani da Mutar Gurasa ya leko yana kira ga matasa kada su bari 'yan hamayyar Kwankwasiya su yi amfani da su wajen jefa kansu cikin kogin nadama.
Duk mutumin da ya je ya zaɓi Abba Gida Gida dan takarar jam'iyya mai kayan gwari, to hakika sai yayi da na sani, ba talaka an gari ba, har wanda ya tsaye da shi din ma sai yayi nadama.
Me nadama?
Ai abin da yasa aka ɗauko Abba Gida Gida, ana ganin shine wanda za a iya sarrafawa a juya.
Shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ma ban ɗauko shi ba ne, ajiye shi wala Allah saboda shi mai girma gwamna ya sarrafa shi.
Ai shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutane sun san kowaye shi. Ai abin da yasa aka ɗauko Abba Gida Gida, da aka ɗauko Ganduje aka yi ƙoƙarin a sarrafa shi, Ganduje ya san kaddara ce ta sa aka ɗauko shi ba soyayya ba. Sai da aka rasa inda za a canja Ganduje saboda ya riga ya karɓa a wajen dukkanin stakeholders na jam'iyya da ciyawomin local government, dole ce ta sa aka bashi. Ko lokacin da Kwankwaso ya dawo jam'iyyar PDP, dalilin da yasa aka bashi wannan 51% din shekaru suna ciki cewa zai dawo da sabon deputy governor. A lokacin Professor Hafiz yana deputy governor, saboda shi aka ba da wannan 51 din. Dalilin da yasa Kwankwaso yana yi takara saboda yana ganin ba zai iya juya ba, domin Professor Hafizu gogaggen dan boko ne, dan binni, ba zai juyi ba. Shi yasa ya ɗauko Abba Gida Gida da yake ganin sarkinsa ne zai iya sarrafa shi.
Honorable Mutar Nasidi Leko ɗan Dago kenan, daraktan tsare-tsare na jam'iyyar APC a jihar Kano. Kuma yana wannan lafazi ne a gabar da Honorable Yusuf Babangida ke kira ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyarsa ta APC cewa wannan ƙarin kwanaki da aka samu kafin zaɓen gwamna ya kamata ya zama izina gare su wajen sake ɗaura ɗamara domin ganin sun kai ga nasara wajen shigar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna gidan gwamnati.
Wannan sati ɗaya da aka samu ƙari, sati ɗaya ne na ƙarin aiki. Kada mu miƙe ƙafa, sai mu ta aiki, mu bi ƙuri'unmu saƙo da lungu, gida-gida, mu tabbatar ƙuri'unmu suna kan layi, mu tabbatar mun ci gaba da tallata hajar ɗan takararmu na gwamna, wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo, da kuma 'yan takarkarinmu na majalisun jiha guda 40 waɗanda su ne masu inganci, wanda su ne al'ummar jihar Kano za su zaɓa a wannan zaɓe na ranar 18 ga watan March idan Allah ya kai mu. Don haka ina sake kira a gare mu baki ɗaya da mu sake zage dantse, mu ci gaba da aiki ba dare ba rana har sai wannan rana ta yi, mu kaɗa ƙuri'unmu, mu tabbatar an tabbatar mana da mutanen da muka zaɓa, wato 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo. Da alama fa kusan kowane ɓangare tsakanin mabiya jam'iyya mai mulki da kuma manyan masu hamayya kowannensu ya ɗaura ɗamara ta ganin cewa jam'iyyarsa ce ta kai ga nasara. A cewar Nura Gambari mun gata, irin abin da aka yi musu a zaɓuɓɓuka na shekarun baya yanzu tarihi ba zai maimaita kansa ba sakamakon kwamandan yaƙin Kwankwasiyya Dr. Abdullahi Baffa Bichi.
Shi yasa Abba Gida Gida muka yadda cewa shine dan takarar gwamna, domin mun san shi bai taɓa faɗuwa a zaɓe ba. Wancan karan ma da aka haɗu da 'ya'yan suka ɗebe mana ƙuri'a, to wannan lokacin ya wuce. Tanadin da muka yi a yanzu, inda wani idan ran Asabar ta yi ya fito ya ga yadda za mu yi da shi.
APC ta ci sama, kana tsammanin zaka ci jihar Kano?
Alhaji, magana ake yi ta mutane an cuce su, an ɗeba dukiyarsu shekara 8, an jefa su cikin masifa. Yanzu ka kalli wuju-wujin nan na kasuwar Kurmi, shine aikin da zai raya jihar Kano, amma mutanen nan sun ƙi yin sa. Da ikon Allah, Abba Gida Gida shine zai ciyar da Kano gaba, shi zai raya Kano, shi ya yadda talaka yana tare da shi, shi talaka ya yadda yana tare da shi. Za a yi aiki na gaskiya, ba dan a cuci mutane ba, ba dan a ɗebi kayan su ba. Amma wayannan mutanen ba su da aiki a duniya, mutane da ƙin taimakon rayuwarsu. Wannan Gandujiya sunanta mahallakar talaka.
Nura Gambori mun gata kenan, hadimin gidan siyasar Dr. Baffa Bichi a jam'iyyar NNPP. Amma duk da irin wannan lafazi nasu, hadiman gwamnatin Gandujiyar na cewa gwiwarsu bata yi sanyi ba, kuma suna ci gaba da bayar da misalai na managartan ayyuka da ya kamata a yi la'akari da su domin ɗorewar jihar Kano a fuskar daraja. SA Honorable Ahmad Dauda Lawan ya ce ko da naka kaso na ƙwarai.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne wanda idan Allah ya kadarta ya zama gwamnan jihar Kano, mutum ne wanda za a samu zaman lafiya. 'Yan kasuwa idan suka zaɓe shi sun san ba su da tashin tashina. Mutum ne da ma'aikatan gwamnati suna fatan ya zo domin sun san cewa ya ce zai inganta musu tsarinsa na kuɗin rago da kuɗin gero. Mutum ne wanda 'yan fansho sun san ya musu alƙawarin cewa ba zai yi musu irin abin da gwamnatocin baya ta yi musu a ɓangaren fansho ba. Mutum ne wanda ɗalibai suna murna ya zo domin sun san cewa idan Allah ya kashi scholarship, ya ma faɗa da bakinsa tun daga yana shugaban ƙaramar hukuma ya fara ba da scholarship, wanda in Allah ya bashi nasara ya zama gwamnan jihar Kano za a ɗora ne. Mutum ne wanda malamai suna ikirarin ya zo domin sun san cewa zai bawa addinin musulunci gudunmuwa. Mutum ne wanda al'umma daban-daban suna ikirarin in Allah ya tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna za a zauna lafiya. Mutum ne wanda zai kori harkokin jagaliya da abubuwan ta'annati na siyasa. Da wannan muke ƙara kira ga al'ummar jihar Kano su fito ranar 18 ga wata su zaɓi ɗan takararmu da Nasiru Yusuf Gawuna. Kowa ya riga ya san cewa ba a taɓa samun gwamnan da ya aiki kamar mai girman gwamna ba.
Ba wai ga Comrade Ahmad Dauda Lawan da ke bawa gwamna shawara kan ayyukan raya ƙasa kaɗai ba, a cewar shi ma SA Shehu Isa Direba, in dai Kanawa za su zurfafa tunani, to ba su da jam'iyyar da ta wuce APC a lokacin zaɓe.
Ɗan takararmu na gwamna kowa ya san cewa ya fi kowane ɗan takara cancanta, kuma kowa ya san gogewarsa da sanin makama aikinsa, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, musamman yanda ya mulki ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan ta ba shi gogewa da sanin abin da ya kamata talaka ya amfana a gwamnatance. Kuma insha Allahu in an zaɓe shi za mu yi tsayuwar daka wajen tunasar da shi alƙawarruka da kuma hidimar al'umma da zai gabatar domin a gudu tare a tsira tare. Ina kira ga al'ummar jihar Kano cewa su fito ranar Asabar mai zuwa su zaɓi waɗannan 'yan takarkaru na jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, musamman 'yan takarkarin majalisun dokoki na jihar Kano na ƙananan hukumomi 44 gaba ɗayansu.
SA Shehu Isa Direba kenan, mai bawa gwamna Ganduje shawara a harkokin yaɗa labarai. Da yake an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sayi kura. Iliyasu Abba Koki daga jam'iyyar ADP mai littafi ya leko yana faɗin babu wata 'yar birin da za a yi wa Kanawa, domin sun gano cewa Malam Sha'aban Sharaɗa shine amsa gare su.
Akwai waɗanda suke cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya zo jihar Kano. To Al'ummar jihar Kano, abin da nake so ku sani, kada wani ya tsorata ku, babu wannan maganar. Shi mai girma Tinubu ba wa'annan mutanen ƙuri'a miliyan 3 suka ce za su bashi, amma da kyar suka buge a 500,000 da wani abu. Dan me zai goyi bayan su? Mai girma gwamna, ka yadda Gawuna ya faɗi, idan ya faɗi Barau ya zama jagora ko ka zama jagora.
To kai kuma naku ɗan takara fa?
Ai namu da takara riga ci zabi. Ai magana ake za su yi hand over da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da mai girma gwamna da ta Abdullahi Umar Ganduje.
Amma mutane suna korafin cewa ba su gan ku kuna yawon zagayen yakin neman zaɓe ba a ƙananan hukumomi 44 da Kano take da.
A yau ma local gaman biyar za mu zaga, kwana muke a hanya. Yan kasuwa suna goyon bayan Sha'aban. Jam'iyyar APC 15 rana mun kada ita da yardar Allah. Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ɗalibai 2,000 ƙasashen waje. Sha'aban ya ɗau ɗalibi guda 100 a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya ya kai.
Ilyasu Abba Koki, hadimin gidan siyasar Malam Sha'aban Sharaɗa a jam'iyyar ADP mai littafi. Da yake masu tsokaci kan batun takarar gwamnan suna da yawa, yanzu bari mu tsahirta mu kuma koma kallon sauran batutuwa na siyasa, inda za mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni da muka ji wani taro da ɗan takarar majalisar jiha a APC ya yi na raba taki ga manoma domin noman zamani. Har ma a wajen taron Honorable Abubakar Zakara Habu PA ke cewa dalilin wannan tunani shine yin duba ga yawan manoma da ƙaramar hukumar sa ta kunsa.
A local government 44 ba inda zaka je babu inda ake wa ɗan ƙaramar hukumar Tarauni aikatau. Mun san shekarun baya da shekarar da ta gabata taki yayi wahala, sai da ya zo taki ya fi abincin da ake ci tsada. To wannan mun tanade shi, mun ba ku kyauta wannan taki da za mu raba kimanin tirela 2, wanda wannan taki da za mu baku za mu bayar ne saboda a tanade shi, wanda suke noman rani su amfani da shi a matsayin noman rani, wanda kuma ya zamanto sai damuna ya zamanto suna da tanadi. Muna sa rai za a yi zaɓe, wanda yake taimaka mana mataimakin gwamna Nasiru Yusuf Gawuna, shi muke sa rai zai zama gwamnan Kano. Muna roƙon ku ranar Asabar a fito a zaɓi jam'iyyar APC.
Da kammala jawabin Honorable Habu PA ɗin sai shi ma Alhaji Yahaya Abdullahi, ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana, ya fara jawabin godiya.
Muna roƙon Allah ya taimaki Habu PA, duk shekara sai ya ba mu taki. Dan watan shekara buhu kuma aka kawo ya mana lambatu, ya rusa masallaci, ya gina masallacin Juma'a. Saboda haka Allah ya taimake shi. Muna roƙon duk ɗan jam'iyya ya fito da matansa da 'ya'yansa da maƙota a zo a ci gaba da addu'a, kuma Allah ya taimake shi, Allah ya bai sa'a, Allah ya samu dace. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji Yahaya Abdullahi kenan, manomi a yankin Tarauni. Nan gaba kaɗan za mu je ga wata dambarwa da ta kunno kai tsakanin magoya bayan gidan siyasar Sanata Barau Jibrin da kuma hadimin AA Zaura, wato Ɗahir Ahmad Mai Wudadu, har ma suka dangana da jami'an tsaro domin neman adalci. Amma kafin nan bari mu ɗauki kalaman matashi Ma'azi Shehu Abdullahi, wato garkuwan Kwankwasawan unguwar Yolawa.
In taya dan majalisar mu na tarayya Abdulmalik Kamilu Ado murnar lashe zaɓen da yayi na 2023. Da wannan dama nake amfani da ita na yi wa mahaifinsa addu'a, Ubangiji Allah ya sa yana cikin rahama Ubangiji, Allah ya sa shi a cikin ceton Muhammadu Rasulullahi da al'umman ma'aiki baki ɗaya.
Babu abin da ya rage maki kenan a jihar Kano?
Na shiga jajiberin da zan yadda Abdullahi Umar Ganduje daga kan kujerar gwamnati da ikon Allah zan ɗora injiniya Abba Kabir Yusuf a madadin gwamnan da mutanen Kano suke alfahari da shi a wannan lokaci.
Wataƙila ka manta da cewa jam'iyyar APC ita ta lashe kujerar shugaban ƙasa.
Ba ruwana da jam'iyyar APC ta lashe kujerar shugaban ƙasa. Dimokuraɗiyya ake ba mulkin mallaka ake ba, ballantana wani ya ce zai zo dole dole abin da yake so shi zami. Abin da muka ga dama shi za mu zaɓa. Ina amfani da wannan dama domin in mika goron gayyata ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya ranar Asabar su fito su zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf.
Matashi Mu'azu Shehu Abdullahi kenan, garkuwan Kwankwasawan unguwar Yolawa a jam'iyyar NNPP, da yake ya taɓo batun takarar kujerar gwamna. Yanzu za mu koma kan wannan lamari, inda za mu ɗauki kalaman Aminu Salisu, kwamandan dakarun Ganduje na jihar Kano, kuma mai baiwa gwamna shawara kan harkokin ƙungiyoyi masu zaman kansu. Yana kira ga ƙungiyoyin da suka yi rijista da su da su tabbatar sun yi zaɓin da ya dace domin su mori wannan gwagwarmaya da suka yi.
Wayannan kungiyoyi wanda suka zo suka yi rijista a ofis dina su fito su zaɓi Gawuna Garo domin za su kawo mana ci gaba a jihar Kano, kamar irin mai da matasa makaranta, sama matasa aikin yi, kula da mata masu juna biyu, ba da magani kyauta a asibiti, da kuma hana daba da shaye-shaye, wanda matasa muke so su samu aikin yi. Kamar yadda muka yi creating ɗin Karota, muka yi cooperative security, muka tura matasa gidan ruwa, sannan kuma muka koya matasa koya sana'a fijo, muka koya matasa koya sana'a yin shayi.
Wanda muke godiya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma ya yi rawar gani, ya yi abubuwa da dama, kuma ya zaɓo mana 'yan takarkaru managartu. Wannan mu ne masa godiya. An yi gyaran fijo, an ɗebi dubunnai mutane, an koya mutane sana'u daban-daban. Karkashin ofis ɗina ma mun tallafa wa matasa abubuwa da dama.
SA Honorable Aminu Salisu, kwamandan rundunar Ganduje a jihar Kano. Sai dai kuma lafazin nasa ya saba da na mabiyan APC ɗin irin su Anas Abba Dala, wanda ke ganin cewa Dr. Nasir Gawunan fa ba shi da tsarkin siyasa da ya kamata talakawan Kano su danka masa amana, domin duk barnar da aka yi a gwamnatin Gandujiya da shi aka kullata.
Idan suka sake jam'iyyar APC ta dawo a ƙarƙashin Nasiru Yusuf Gawuna, shine mafi hatsari al'ummar Kano su zaɓi Nasiru Gawuna. Nasiru Gawuna duk abin da aka yi a gwamnatin Ganduje wallahi da shi aka yi. Kuma wallahi in ya zo sai al'ummar Kano sun ce gwanda Ganduje da Nasiru Gawuna. Wannan muke addu'a kada Allah ya nuna mana.
Da arziki a garin wasu,
Gwara a garin yanzu kamar irin arzikin irin su Alasan Ado Dogo, mai amfanin sa? Ai gwanda ka kai shi daji. Arzikin da za a zo a ce akan biyan buƙatar samun arziki dan APC sai ya ƙona mutum. To me amfanin wannan arzikin? Ai gwanda ka zauna a baka da arzikin. Dan haka irin wannan arzikin na APC ba shi da amfani, yaudara ce. Kuma mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC wanda aka kafa APC da ni na riƙe mukamai, ina gaya wa al'umma kada su sake su zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna, su zaɓi Abba Kabiru Yusuf cikin yadda Allah shine alkhairi.
Honorable Anas Abadala. To amma Abba Kabiru Yusuf ɗin da yake cewa a zaɓa da kansa ya bayyana cewa ya kamata a daina aran bakinsa ana ci musu albasa kan batun cewa wai idan sun ci zaɓe za su zo da gilli na rushe-rushe ko za su yi kaza. A cewar Abba Gida Gida lokacin da ya ziyarci teburin kowane gauta, ya ce shi ɗan dimokuraɗiyya ne da kishin ci gaban al'umma.
Na ɗaya dai, babu wanda ya taɓa jin bakina na yi magana a kan rusau, babu wanda ya taɓa jin na yi magana a kan masarautu. Ni ci gaban al'umma nake so, kuma ni ba gwamnati ba ce. A yanzu da ni da kai ɗin nan duk ɗaya muke, illa dai cewa ni mai neman kujerar siyasa ce. Saboda haka mutane da yawa su daina riga liman masallaci, su jira tukuna yin lokaci. Ai ba ni ne zan ce ba, ko na taɓa zuwa nan na yi magana, ai ba ni ne zan ce ba. Al'umma su ne gwamnati. So da haka babu wata magana, kowa dai da ra'ayinsa, kuma baka isa ka hana mutum faɗar abin da yake so a zuciyarsa ba.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Da kallo da kuma nazarin waɗannan batutuwa ne mabiya jam'iyyar PDP suka shigo suna haskawa Kanawa abin da ya kamace su idan wancan lokaci na zaɓen 'yan takarar gwamna ya zo. A cewar Abdulkadir Hassan, Sadiq Aminu Wali shine wanda zai yi mulki irin wanda jama'a ke so ba tare da wata nufaƙa ba.
Domin shi ne ɗan da muka san cewar yana jin magana iyayensa. Duk abin da ya kawo mutanen Kano tinja-tinja, faɗawa suke cikin koma 'yan gangan wa'anda ba wanda ya isa ya gaya musu.
Batu fa ake na wala Allah wai kamar suna da alaƙa da jam'iyyar APC mai mulki.
Wace ce jam'iyyar APC? Ai ita PDP, in baka labari, ita ce jam'iyya. Kuma tunda Sadiq yake, ni na san cewar bai taɓa yin wata jam'iyya ba banda PDP. Kuma kowa ya riga ya san PDP ita ce jam'iyya. Duk wancan kulab ne, Kwankwaso ne yake guje-guje, ya tsalle can ya tsalle can. Kuma shi ya sha roman dimokuraɗiyyar gidan Aminu Wali.
Ba su suka amfane shi ba?
A'a, shi dai ya amfane su domin su suka gina shi.
Malam Abdulkadir Hassan kenan, lakabin kana maganin 'yan takara. Da wannan kuma sai mu leƙa batun nan na'ura da ta fara turnuƙewa tsakanin magoya bayan gidan Barau Ayo Jibrin da kuma Ɗahiru Ahmad Mai Wadadu. Har lamarin ya janyo ganin wata takardar ƙorafi da 'yan midiya na gidan Barau ɗin suka rubuta wa rundunar 'yan sanda. Kowanne laifi suke zargin Mai Wadadin da aikatawa? Shugaban 'yan midiyar Adamu Abdullahi Karkasara ya ba mu amsar wannan tambaya.
Ya ce wasu mutane sun kira su wani hotel, sun zauna da su akan issue ɗin da ya shafi suna a tuntsirar da gwamnatin Nasiru Yusuf Gawuna ran zaɓe, kar a zaɓe shi, a fito a kada shi. Wasu mutane ne suka yi abin da sunan Sanata Barau Jibrin. Idan haka ta faru, sanata zai zama Senate President. In ya zama Senate President, zai zama jagora a Kano, wanda mu kuma kalli wannan a matsayin ƙazafi da sharri. Ɗahir Mai Hudadi ya fito ya bayyana wa'annan mutanen da suka yi zama da su, har suka ba su dala 500 500, har suka yi maganganu yadda za a tuntsirar da gwamnati ranar zaɓe. Idan ya faɗi wayannan mutanen, muka ce ba ruwanmu da shi. Idan bai faɗa ba kuma ya tabbata shi ya kazafi. Dan haka lokacin da muka bari ya wuce, mun shigar da complaint gurin kwamishinan 'yan sanda domin mu haɗu da shi a gaban kuliya don tabbatar da wannan abubuwan da yake faɗa akan Sanata Barau Jibrin.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Sai dai gusawarsa ke da wuya, sai ga Mai Wudadu yana faɗin ciki fa da gaskiya wuƙa ba ta huda shi, don haka ko da za a haɗu a gaban kuliya a shirye yake.
An kirawo lauyoyi, an kunna musu abin, sun ji kuma sun ce babu implication na shari'a, amma sai dai idan ana so a wulaƙanta Ɗayar Mai Wudadu a ci zarafinsa, za a iya yin amfani da damar a kama shi. In an kama shi an ɗaure shi ya kwana guda ɗaya, washe gari a kai shi kotu. Wajen kai shi kotun sai a faɗaɗa FR ɗin wajen a shigar da wasu abubuwa wanda zai ta wahala da su a kotu. Yau Allah ya sa Ɗayar Mai Wudadu ya yi girman da an kasa iya samun hujjar da za a kai shi kotu, har ana tunanin cewar sai an bi ta wata hanya ta son zuciya za a iya hukunta ɗaya.
Wannan batu da kake magana, kana da wani hujja da ka dogara da shi?
Da babu hujja ai da ba zan zo in faɗi wannan ba. In na ga dama ma zan iya cire kalma a matsayin zargi. Tambayar a nan gurin, shin idan maganar da na faɗa babu ƙanshin gaskiya a cikin al'amarin ta, me na ku na ɗaga hankalinku a ciki? Tunda ban ce Barau ne ya haɗa taro ba, ban ce Barau ne ya bani kuɗi ba, na ce wasu mutane.
Dahiru Ahmad Mai Wuda da kenan, hadimin siyasar gidan AA Zaura a jam'iyyar APC Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhaju da Umma Suleiman Sagagi. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.